Sashen labarai da al'amuran yau da kullum na gidan Rediyo Freedom muryar jama'a ke gabatar da Inda Ranka. Ana zargin wasu 'yan ƙato da gora da kashe wani matashi a nan Kano, wanda ake tunanin yana ma da taɓin hankali. Wasu al'umma a nan Kano sun koka kan yadda aka mayar da wasu gidaje dandalin shaye-shayen miyagun ƙwayoyi, gidajen da aka zargi na masarautar Kano ne. Wani matashi da hukumar Hizba ta kama yana yi wa mata lalle, ya ce ba zai daina sana'ar ba, har sai idan za a ba shi naira miliyan 2. Wata mata ta gano a ranar ɗaurin auren ɗanta cewa amaryar da ɗan nata zai aura ‘yarta ce da ta daɗe tana nema. Muna nan tafa da ra'ayoyinku waɗanda su ne ma za su zame mana cikamakin shirin Inda Ranka na wannan lokaci. Mai sauraro, Assalamu alaikum. Samira Sa'ad Zakirai ke farin cikin ƙara kasancewa da ku a cikin wani sabon shirin Inda Ranka, wanda masu salon magana kan ce ka sha kallo. To a yau za mu faro shirin ne da koken da wasu al'ummar unguwar Sabon Gari titin Waza Head suka yi, inda suka ce ana so a mayar musu wannan yanki tamkar wata 'yar ƙaramar mashaya, kuma waɗannan gidaje ana zargin mallakar masarautar Kano ne, hakan ya sa waɗanda ke makotaka da gidajen suka koka tare da jan hankalin masarautar bisa duba matsayin wannan waje.
Sunana Musa, muna kiran ga masarauta ta waiwayi gurin nan saboda gurin nan ana yin abubuwa wanda bai kamata ba a gurin nan. To kuma mun ga dai an ce ana raɗe raɗin ana yanka gurin, to shine muke buƙatar ta waiwaya ta taimaka mana saboda ana buƙatar za a iya ma tashin mu a kowane lokaci yanzu haka.
Sunana Bello ɗan Yarbawa. Domin ji raɗe raɗin cewa za a tashe mu a wannan gu gefen mu ma gashi dai an yayyanka shi ana ta saidawa. To shine muke kira ga masarauta da ta dubi wannan lamari.
To haka ma abin yake a wani katafaren kududdufi wanda yake a titin Gwarzo, wato a Kabuga bayan kantin Jujin Labu, wanda wajen ya zama barazana ga al'ummar yankin, kuma shi ma wannan waje ana zargin mallakin masarautar ta Kano ne. To abin tambaya a nan shi ne, shin anya kuwa masarautar ta Kano ta san ana irin waɗannan baɗala a waɗancan gurare? Idan ta sani, wane mataki ta ɗauka? Za mu ci gaba da bin wannan batu a shirye-shiryenmu na gaba. To yanzu kuwa filin Inda Ranka zai nufi unguwar Ciranci Gabas yankin Gidan Shanu, inda ake zargin wasu 'yan ƙato da gora da kashe wani matashi har lahira, wai saboda kawai ya shiga gidan wani mutum. Ga dai ƙarin bayani daga wakilinmu Aminu Abdu Baka Noma.
Ana dai zargin matashin mai suna Usman Mai Kanti da fadawa cikin gidan wani mutum tare da kama shi da kokawa. Shi ko mai gidan ya gayyato 'yan bijilanti su kawo masa ɗauki wajen fitar da shi daga cikin gidan, kamar yadda wani shaidar gani da ido ya bayyana.
Muna zazzaune sai gashi nan ya fito daga shagonsa yana sauri. Kawai muka ce Usman, Usman, ina bai mana magana ba, yana huci. Muna riƙe shi yana fusgewa. Kawai ya kama dukan Halifan Incika. Muka ƙwace shi da ƙyar, kawai sai ya miƙe da gudu sai ya shiga wani gida. Muna zuwa sai muka ce da mai gidan wani mara lafiya ne ya shiga gidanka. Kawai mutumin yana tashi sai ya shiga gidan. Yana shiga kawai sai ya kama dukansa. Ya fito sai wajen 'yan bijilan da 'yan bijilan da 'yan unguwa.
Rabi Ahmad ita ce mahaifiyar marigayin, ta yi wa filin Inda Ranka bayani cikin sassanyen murya bayan ɗaukar gawar ɗan nata zuwa asibiti domin yin bincike.
A wajen ƙarfe 10 da wani abu na dare ya ce min ga Usman can ya fice da gudu. Da ya fita da gudu sai ya hwada wani, ana riƙe shi bai riƙu ba, sai ya hwada wani gida. Yana wajen sana'arsa a zaune. Yana hwadawa sai mutumin ya fito yana waya da ike shi su kawo mai ɗauki, sai ya kirawo 'yan bijilanti. Ina zuwa ni dai zuwan da ne ganin da ne sun fito da shi a ɗaɗɗaure tsirara hannun haka ta baya. Sai na ce masa, sai na taɓa na ce wannan ai ya mutu.
Jami'an tsaro da ke Kumbotso su ne suka ɗauki gawar marigayin, hakan ya sa muka tuntuɓi kakakin rundunar 'yan sandan jihar Kano, wato DSP Abdullahi Haruna Kiyawa, ya kuma tabbatar da faruwar lamarin, har ya ƙarin haske kamar haka.
Wannan wanda ya aikata wannan aika-aika mai suna Muktar yana hannunmu, wanda kwamishinan 'yan sandan jihar Kano CP Sama'ila Shu'aibu Dikko FSI ya ba da umarni a gudanar da bincike na kwakwaf a wannan lamari, kuma a dawo da su babban sashen binciken manyan laifuka da ke Bompai ɓangaren kisan kai domin a faɗaɗa bincike.
To Allah ya kyauta ya kuma kiyashe mu aikata da na sani. Yanzu kuwa za mu leƙa hukumar Hizba ta jihar Kano, inda hukumar ta cafke wani matashi da yake ta ƙarƙarewa ya rangaɗa wa mata lalle tamkar mace ce ta yi. Har ma ya ce in dai ana so ya daina sana'ar lallen, to fa sai dai idan za a bashi naira miliyan 2. Wakiliyar Zinnira Garba Baban Ladi ta bibiyi wannan labari Kamar yadda za ku ji ta cikin wannan rahoto.
Jami'an Hisba ne dai suka samu nasarar daƙume matashin wanda aka jima ana zarginsa da yi wa 'yan mata da matan aure ƙunshi. Ko da yake dai matashin ya bayyana wa filin Inda Ranka cewar duk gidan da ike zuwa wannan sana'ar tasa, matan ne suke gayyatarsa da kansu.
Sunana Musa Aliyu, a Badawa nake. Wata ce ina gida kawai sai ta kira ni ta ce yanzu unguwarsu yanzu in same ta. Ina zuwa sai na gama ni ban ma san ta ba ma, sai ta ce wai namba ta aka bata ta kira ni. Kunshi ne kawai. Nawa zan mata? Sai na gaya mata. Ba zan iya gane ga wanda nake yi wa ga wanda bana yi. Kawai ni dai duk wanda ya kira ni zan iya zuwa in mishi. Ni yanzu aka bani jari na san da zan yi in juyar da shi. Ko miliyan 2 na samu. Ko wannan sana'a fa da nake ba wai ina yin ta wai dan wani san raina ko wani abu ba. Kawai ina yin shi ne saboda kai in ga abun wani ya burge ni.
Dr. Aliyu Musa Aliyu Kibiya shine babban daraktan hukumar Hisba. Ya bayyana cewar a halin yanzu wannan matashi yana hannunsu kuma za su ɗauki matakin da ya dace a kansa.
Wannan ai ba ma ƙaramar lalacewa ba ce, wai mutumin da yake neman sana'a aka yi masa magana sana'a ya ce ka bashi miliyan 2. Yau da cewa yi misali ya 100,000 ko wani abu makamancin wannan, sai ka yadda sana'a yake nema, amma miliyan 2 so yake miƙe kafa, so yake sharholiya, so yake ji daɗi ya shigantaka, kuma ita ce hanyar da ibi mun kuma ba za mu zuba ido al'amura irin waɗannan su riƙa faruwa.
To a gaida jakadiyar Inda Ranka. Masu sauraro, shirin Inda Ranka kuke saurara daga nan Freedom Radio, muryar jama'a. To yanzu kuma sai kasuwar Farm Center. Idan mai sauraro zai iya tunawa, a jiya ne muka baku labarin dambarwar da ta faru akan shugabancin kasuwar, har ma a jiya muka karanto wata odar kotu da ta ce batun shugabancin kasuwar da zargin wa'adinsu ya ƙare suke ƙalubalantar sabbin shugabannin riƙon da ƙaramar hukumar Tarauni ta samar a kasuwar ta Farm Center. A yau dai ɗaya daga cikin waɗanda ƙaramar hukumar ta Tarauni ta naɗa, Alhaji Umar Merais, ya shigo filin Inda Ranka, inda ya ce bai kamata a motsa wannan magana ba tunda dai maganar tana gaban kotu. Har ma ya ce lokacin da aka ba su odar kotun sun yi biyayya kuma sun tsaya cak, amma abun mamaki sai suka jiyo tsohon shugaban ƙungiyar ya shigo ɗauke da waccan odar ta kotu, har ma aka zayyano sunayen waɗansu daga ciki a matsayin waɗanda ake ƙara a gaban kotu. A don haka Umar Mai Rais ya ce bai kamata a siyasantar da wancan batu ba. To Allah ya kyauta. Hausa akan ce wai inda ranka ka sha kallo. Wata mata ta shiga al'ajabi da ruɗu a lokacin da ta gano ranar auren ɗanta amaryar ‘yarta ce da ta daɗe tana nema. Wakiliyarmu Farha Nafi Abdullahi tana da ci gaban labarin.
Matar ta halarci bikin ne a Suzhou, lardin Jiangsu da ke ƙasar ta China. A nan ne fa ta lura da wata alamar haihuwa a hannun amaryar, hakan ne ya sa ta fahimci cewa 'yarta ce da ta taɓa jefarwa a bakin hanya sama da shekaru 20 da suka gabata. Kafafen sada zumunta na ƙasar ta Sin sun bayyana cewa matar ta je wurin iyayen amaryar don tambaya ko sun tsinci wannan amarya ne a wani lokaci a baya sama da shekaru 20 da suka gabata. Hakan ne ya sa suka yi matuƙar mamakin wannan tambaya, duba da cewa labarin tsintar yarinyar abu ne na sirri da ba kowa ya sani ba har tsawon shekaru. Sai dai sun bayyana wa matar cewa lallai wannan amarya ba su suka haife ta ba, tsintarta suka yi a bakin hanya tun da daɗewa, kuma tana tare da su tun daga lokacin. Jin wannan labari ne ya sa amaryar ta fashe da kuka, saboda a cewarta ta jima tana matuƙar son sanin inda danginta na asali suke. Ta ƙara da cewa, wannan rana ta yau da na haɗu da mahaifiyata, ita ce ranar farin ciki a gare ni fiye da wannan aure nawa, in ji wannan amarya 'yar tsintuwa. To sai dai shi ma fa wannan ango, mahaifiyar amaryar ba ita ce ta haife shi ba, ta ɗauko shi ne tun yana yaro saboda rashin wannan 'ya tata. Haka ne ya sa aka bayyana cewa babu wani abu da zai hana auren tun da dai su biyun ba 'yan uwa ba ne na jini ɗaya. A cewar jaridar Oriental Daily da ke ƙasar ta China.
To a gaida 'yar fara. A nan kuma rundunar 'yan sandan jihar Ogun ce ta cafke wani mutum mai shekaru 49 bisa zarginsa da laifin yi wa 'yar cikinsa mai shekaru 12 fyaɗe. Wakilin Majazuli Muhammad Hadeja yana da ci gaban labarin.
Wata sanarwa da kakakin rundunar 'yan sandan jihar Ogun da ke kudancin Najeriya, DSP Abimbola Oyeyemi ya fitar, ta ce an kama mutumin mai suna Obong Williams bayan da yarsa ta tashi ta kai kararsa a ofishin 'yan sandan da ke Itele Ota a jihar ta Ogun. A cewar DSP Oyeyemi, yarinyar ta ce tun tana 'yar shekara 7 ne mahaifinta yake cin zarafinta. Yarinyar ta kara da cewa ita ta kai kara a ofishin 'yan sanda bayan da mahaifin nata ya kwashe tsawon shekara 5 yana lalata da ita, kuma a yanzu ta gaji da wannan cin Zarafin shi yasa ta kai ƙararsa. Bayan kai ƙarar ne DPO na ofishin 'yan sandan na Itele Ota, GCP Monday, ya shirya rundunar wanda ta yi bincike tare da kamo wanda ake zargi. Kakakin rundunar 'yan sandan ta jihar Ogun ya ce wanda ake zargin ya amsa cewa ya aikata laifin da ake tuhumarsa da shi. Yanayin matarsa ne jefa cikin wannan halin. Wanda ake tuhuma ya ci gaba da faɗawa 'yan sanda cewa matarsa ce ta tsufa kuma ba ta bashi kulawa yadda ya kamata, ya sa ya aikata haka. Kwamishinan 'yan sandan jihar ta Ogun, Edward Oloyu Ojogun, ya ba da umarnin a miƙa lamarin a sashen kula da lamarin iyalai na ofishin 'yan yankin ta Ota na rundunar 'yan sanda domin ci gaba da bincike da kuma gurfanar da wanda ake zargi a gaban kotu. Aka kuma ya ba da umarnin kai yarinyar a babban asibiti domin kula da duba lafiyarta.
To Allah ya kyauta ya kuma kiyaye gaba. To kafin mu je ga fanninmu na neman taimako, hukumar gudanarwar gidan Rediyo Freedom muryar jama'a tana miƙa ta'aziyyarta ga manyan mutane iyayenmu da suka rasu, musamman mahaifi ga PA na kwamishinan 'yan sandan jihar Kano, DSP Dawanau, da kuma mahaifin mai girma kwamishinan 'yan sanda na jihar Kano, Malam Sama'ila Dukko, wanda Allah ya masa rasuwa a garin Lere a ranar Lahadin da ta gabata. Muna miƙa ta'aziyyarmu ga mai girma kwamishinan 'yan sanda na jihar Kano da rundunar 'yan sanda baki ɗaya, da fatan Allah ya sabunta rahama a gare su. Haka kuma muna ƙara miƙawa tare da jajantawa amininmu, Magaji Musa Majiya, shi ma da ya addu'ar tunawa da mahaifiyarsa da ta koma ga mahalicinmu a ranar 4 ga watan 4 a shekarar 2001, wanda yanzu ta cika shekaru 20 cif-cif da rasuwa. Allah ya ji ƙanta, ya ji ƙan Musa Majiya da dukkanin sauran al'ummar musulmi da suka riga mu gidan gaskiya. Mu kuma Allah ya kyauta namu ƙarshen. To daga fanninmu na neman taimako, mun karɓi takardar wata dattijuwa Afiya Aliyu, wadda ta ce tana roƙon bayan Allah da su taimaka mata da kuɗin maganin da take siya a duk sati, ₦4,800. Sai kuma takardar wata baiwar Allah mai fama da ciwon kansa, wato Nafisa Yahuza, wadda asibitin Malam Aminu Kano suke buƙatar ₦100,000 domin yi mata aiki tare da yin wasu gwaje-gwaje. Sai kuma takardar wata ɗaliba daga makarantar FCE wadda take neman kuɗin registration har ₦17,900. To da fatan jama'a za a haɗa a taimaka baki ɗaya. Duka-duka a nan shirin Inda Ranka zai ɗisa aya. A madadin jagora Nasir Salisu Zango, sai abokanan aiki Aminu Abdu Baka Noma, Zinira Garba Baban Ladi da Farha Nafi Abdullahi. Abdulrahman Hamisu na Madina ya sada ni da ku a madadin Bashir Sharfaɗi da Yusuf Ali Abdallah da ya shirya shirin. Samira Sa'ad Zakirai da na gabatar nake cewa mu huta lafiya. Daga nan Freedom Radio, muryar jama'a.